Shin ka san cewa za ka haɗa professional logo irin wannan da wannan da wannan da kuma wani ta hanyar amfani da wayarka ta hannu, kuma ba tare da ka biya ko sisi ba, ta hanyar amfani da AI? Na san kun san cewa yanzu AI yanda ya shigo mana a wannan zamanin namu ya rage mana aiki da yawa. Yanzu duk wani ayyuka da muke, tun daga zuwan AI gaba ɗaya ya ragu. To shi ma har da logo. Yanzu haɗa logo ya ragu, kuma kyauta ne za ka haɗa wannan logon naka. Kuma kun san amfanin logo a wannan zamanin namu. Domin duk yanda aka ce kana wani business, ko a ce wani ƙungiya, ko wani shago, ko wani kasuwa, ko kuma dai wani kamfani, dole sai kana da logo. Saboda logo shine wanda ke bambanta kamfani da wani kamfani. Duk yanda aka ce kana amfani da logo a kasuwancinka, dole sai ya bambanta da wannan kamfani da wannan kamfani. To in har kana so ka koyi yadda za ka haɗa professional logo mai matuƙar kyau, ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Saboda a wannan bidiyon zan nuna muku shi ne za ku haɗa professional logo kamar irin logo na saka shi a saman nan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu. Wannan ne farkon zuwan ku shafin nan namu, da haka sai ku danna alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, saboda na da matuƙar amfani. Saboda a wannan alamar ƙararrawa da ku danna shine a duk lokacin da muka sake sabon bidiyo za ku rinƙa gani. Kuma kun ga amfanin shi kenan, saboda a wannan channel namu muna kawo bidiyoyi da yawa kan abin da ya samu samun kuɗi online da kuma wasu dabaru da na fasaha da technology da sauran abubuwa. Don haka to a wannan yau ma mun kawo muku ne za ku haɗa professional logo, ma'ana logo mai matuƙar amfani kenan. Kuma na san cewa kun san amfanin logo, saboda a wannan zamanin namu yanzu duk yanda aka ce wani abu da zai rinƙa ɗan kawo maka kuɗi, dole za ka diran mai ka same shi. Saboda kuma kun san cewa yanzu in har kana da kamfani, a maimakon ka biya kuɗi a je a haɗa maka logo, saboda logo ya zama dole. Maimakon ka biya kuɗi a haɗa maka logo, me zai hana kawai ka yi amfani da wannan fasahar da zan koya maka a cikin wannan bidiyon, sai ka haɗa professional logo mai matuƙar kyau? Sa'an nan kuma baka da kamfani, baka da komai, ta hanyar koyon wannan aikin za ka iya samun kuɗaɗen ka da ya kai ₦5,000 har sama a wannan ta hanyar haɗa logo. Na san cewa za ku yi mamaki ta yaya za ka samu kuɗi ta wannan haɗa logo. To in dai har ka biyo ni daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe, zan maka bayanin ta yadda za ka samu kuɗi ta hanyar haɗa logo. Ko da ke maimakon ma in maka bayani a ƙarshen bidiyon, me zai hana ku in maka bayani a yanzu? Bari in maka bayani yanzu yadda za ka samu kuɗi ta hanyar haɗa logo. A duk lokacin da ace ka iya haɗa logo, masu kamfani da kasuwanci da wani ƙungiya da kuma komai da komai suna neman masu wanda suka iya haɗa logo da yawa a koyaushe. To a duk lokacin da ka iya haɗa logon nan, ka je ka buɗe Facebook account ɗin ko kuma Instagram account ɗin ko kuma TikTok account ɗinka, sai a ce ka buɗe shi ka saka shi a professional mode kamar Facebook account ɗinka, sai a gurin bio ɗinka ka rubuta cewa kana haɗa logo. Kuma kana ɗan posting ɗin short video akan yadda kake haɗa logo, kana posting alamun logon da kake haɗawa. To kamfani da yawa za su neme ka su biya ka ma ka haɗa musu logo. Kuma ka san cewa ya danganta ne. Kamar yanzu a ce ka yi setting price ɗinka a ₦5,000, a naira, let me take it as ₦1,000 kawai, duk logo guda ɗaya ₦1,000. Bari mu lissafa mu gani. A ce a kullum kana iya yin aikin ₦2,000. Sati ɗaya nawa za ka haɗa kenan? Sati ɗaya kwana 7 ko? To mu lissafa, kana da gurin 14,000. Yanzu ƙaramin kuɗi ne a yanayin da muke cikin nan. Da haka ya sa masa matasa, duk lokacin da kuka samu wani irin business irin wannan, bai kamata kuna wasa da shi ba. Kada ku yi wasa da wannan opportunity. Ya kamata ku tsaya ku kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda ba part ɗin da bai da amfani a cikin bidiyon nan. Don haka kafin mu je bidiyon da ina ƙara roƙon ku da ku yi subscribing wannan bidiyon, sa'annan ku yi liking wannan bidiyon. Kuma har akwai wani tambaya da kuke da shi, sai ku samu a comment section. Sa'annan ku yi share saboda ƴan uwa su amfana, kuma ku kawo abokanku saboda su koyi fasaha mai matuƙar kyau a wannan bidiyon. Mu je kan bidiyon.
Chrome na wayanku. Bayan kun tafi direct zuwa Chrome na wayanku, za ku zo nan guraren. Yanzu da farko za mu fara nemo yadda za mu rubuta, yadda za mu gyara tsarin rubutun namu. Saboda yana za mu ba shi umarni, yana za mu ba mu AI ɗin umarni ya rubuta mana abu mai kyau. To za mu yi amfani da wannan website ɗin na Gravity Write. Muna gani, ku tsaya da kyau, kun gan shi nan, saboda ni ina da app ɗin bari, amma bari in ƙarasa muku saboda website ɗin saboda ku gan shi da kyau. Gravity Write. Kun gan shi nan guraren kamar yadda kuke gani. Kun gan shi a nan guraren, za ku shigo Gravity Write ɗin nan, yana loading ne. Za ku jira ya gama loading. Kun ga nan guraren ya sa "Start writing for free". Za ka taɓa gurin "Start writing for free" ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sa'annan zai yi loading haka. Yana loading ne yanzu. Bayan ka zo nan guraren, zai baka dama ka yi register. Kun ga nan za ka sa email ɗinka, nan za ka sa password ɗinka. Amma ni ba zan tsaya saka wannan ba, sai in sign in da Google ɗina kawai. Bayan na sign da Google ɗina, kun ga ya kawo ni guri kamar haka.
To, a nan guraren ne zan zaɓa dan kun gan shi nan, kuma ba wai wayannan bayanin kawai yake ba, yana abubuwa da yawa. Domin zan muku bayani ɗaya bayan ɗaya nan guraren, ko don za ku ƙara da wani abu. Kun ga na farko yana image prompt, shine wanda za mu yi amfani da shi kenan. Ga blog tools, ga social media tools, ga writing assistant, ga YouTube, ga email, ga advertising tools, ga e-commerce, ga extras, ga copywriting, ga SEO, ga website content, ga music tools, ga filmmaking, sa'annan ga repurpose, ga idea generation, ga HR tools, ga support, ga sales, ga education, ga book writing, ga personal tools, ga course creator. Kun ga wannan ma zai mugun taimaka muku. Amma kuma mun duk ba za mu tafi tare ba, sai mu tafi gurin image ɗin nan, image prompt ɗin nan. Kuna gani da ku yana loading ne saboda yanayin network ɗin. Gurin gwaran za su nuna min in ina so in siya, in ina so in biya kuɗi ne ta Gravity Write, amma kuma zai in sai in danna "no thanks" ɗin nan ta ƙasa, sai in ƙara komawa image
guri kamar haka. To, bayan haka aka guri kamar haka, sai ka shiga gurin typing ɗinka, ka rubuta mai "Write a prompt". Kalla da kyau fa, "Write a prompt, write a prompt on how to create a professional logo." Kaga ta zai tsaya yayi loading kafin ya kawo amsa. Yanzu muna nan muna jiran amsa. Bayan ya kawo mana, ta inda ga amsan shi nan ya kawo mana shi. Kaga ta nan guraren kawai zan danna nan guraren, sai in yi copy. Bayan na yi copy, sai in fita, sai in ƙara komawa Chrome na wayana kamar yadda na shiga ɗazun kenan. Bayan na koma, sai in yi searching Bing. In na yi searching Bing AI, kuna gani, zan yi loading ɗin shi, sai in cire shi a desktop. Kun gan shi? Kun ga wannan abin da ya fara fitowa na farkon nan, zan taɓa. Bayan na taɓa, sai kawo ni nan guraren. Amma kuma zan fara nuna muku yadda za ku yi login, saboda ko in ce buɗe account, saboda kada ku sha wahala sosai. Haka kaman gurin buɗe account shine nan. Nan profile ɗina ne na taɓa kenan. Nan guraren gurin buɗe account kenan zai kawo ni inda zan fara buɗe account, saboda ni already dama ina da account ne. Kun ga kuma za a samu matsala kenan, saboda abin ba zai tafi muku yadda kuke so ba. In ya ce zan nuna muku shine ta yadda bayan a ce ina da account zai ba mu wasu da yawa wahala. Sanin saboda wasu da yawa za su sha wahala gurin buɗe account. To, yanzu zan nuna muku yadda za ku buɗe account ne. To, ga dai yadda ake buɗe account ne. Da farko a ganin gwaran zai fara nuna maka irin wa'innan rubutun, za ka danna OK. Zai ci gaba dai, kana dannawa, kana bi yanda nake yi hankali a hankali, hankali a hankali, saboda yana da matsala ne Microsoft ɗin abun, kamar yadda kuke gani yana da matsala gaskiya. Ta nan guraren kawai zai kawo ku, sai ku zaɓi yare. Bayan kun zaɓi yare, yare dama a zaɓen shi ma yake already. Kawai za ku shiga ne ku saka Gmail ɗinku da sauran abubuwa, sai ku buɗe. Bayan kun buɗe, dama ni already ina da account, bari kawai in koma muku kan account ɗin nawa, sai in muku bidiyon a kan shi. Kun ga ga dai account nan nawa. Yanzu nan guraren zan zo haka. Bayan na zo guri haka ma haka, sai in ce create. Kalla da kyau, sai in ce "Create a professional logo for", sai in faɗa akan abin da nake so ya haɗa min logon.
Kamar yanzu a misali kana so ya haɗa maka logo ne na wani kamfani, Fubuwa Company, Fubuwa Company. Kun gani yadda na yi, sai in danna create ɗin nan, sai in jira shi ya gama loading. Kun gani nan yana loading ne, yana loading, yana loading. In duka loading yake yi. Duk dai gashi nan sai loading yake, saboda abubuwan suna da ɗan yawa ne. Kusa a koyaushe ana ƙoƙarin wasu na mutane da yawa suna ƙoƙarin su haɗa ne, da haka dole abubuwan za su mai yawa. Idan Allah ku duba irin logon da ya haɗa mu. Ya ma tsaya na mai bayani da kyau ba kenan. Duba logo mai kyau, reliability, safety, comfort, reliability and comfort. Ku duba da Allah logo mai kyau. To ta hanyar wannan, in dai matasa suka tsaya kuka mai da hankali da kyau, za ku samu kuɗi sosai ta hanyar haɗa logo ɗin nan. Saboda a koyaushe mutane suna neman za su haɗa musu logo da yawa. Don Allah kada ku yi wasa da wannan bidiyon. Kuma ina roƙon ku, in ba ku subscribe wannan channel ɗin ba, ku subscribe, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, saboda na da matuƙar amfani. Kuma ku sharing bidiyon nan saboda yan uwa su amfana. Ku sharing tunda kuka ga na kawo muku bidiyon nan a kyauta, ba ku biya ni ko sisi ba. Da kuma ya kamata ku sharing saboda wasu yan uwan su amfana. Sa'annan ku yi liking bidiyon nan. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.